Suka kawo wani malami mutabari wanda duniya ta yadda da shi ko a cikin sufaye, wanda ya ce Bukhari da Muslim littafin 'yan ta'adda ne, na rantse da Allah ni kuma zan shiga ɗariƙa.
Muridi.
Eh, su kawo.
Sheikh Asadus Sunnah, bi ma'ana kai zaka zama muridi in suka kawo wannan.
Na rantse da Allah zan zaɓo wata ɗariƙa in shiga.
Inda haka nan.
Malami dai.
Na'am, muna ji.
Malami dai da ma'anan malami. Ai kaga Shehu Ibrahim Inyass muna da asabani da shi ta fuskar aƙida ko?
Na'am.
Amma duk wanda ya ce maka Inyas bai da karatu, to ɗan son zuciya ne.
Na'am.
Malami dai da ma'anan malami.
Na'am.
Saboda haka akwai abubuwa guda uku. Na farko, Masussuka da ya ce wai hadisai nau'i uku ne yake da matsala da su. To za akwai buƙatar ya fito ya rantse da Allah yanzu ya ce to duk hadisan da ba su ƙunshi wannan ɓangaren guda uku ba, shi yanzu ya yadda da hadisan manzan Allah, kuma ya yadda annabi na da hadisai. Sannan abu na biyu, in dai an tafi a haka cewa waɗannan littattafan ta'addanci suke karantarwa, to duk malaman ɗariƙa 'yan ta'adda ne. Shi yasa na ce a koma kan malaman, ba waɗannan 'yan hayaniya ba. Shine abu na uku, in sun isa so su kawo wani malami mu'tabari babba wanda duniyar ilimi ta yadda da karatun shi, wanda ya ce Bukhari da Muslim littafin 'yan ta'adda ne, suna koyar da ta'addanci. Wannan shine ƙalubale na Mustapha. Zan kawo isnadin Bukhari da su Shehu Usmanu suka yi karatu a wajen malamin su, Malam wato Jibrila, a cikin Tazyinul Waraqat ya faɗa cewa sun yi karatu a gurin shi, shi malam wato Jibrila. Bari a ɗan mun haƙuri minti ɗaya, bari in gani Mustapha, zai zama shine na ƙarshe. A yi haƙuri, na ja karatun da ya Mustapha.
Masha Allah, kuna sauraron mu on Qibla FM, suna na Fuad Omar. Tare da mu Sheikh Musa Yusuf Asadus Sunnah. Bismillah.
Yanzu kaga lokacin da shi Shehu Abdullahi Gwandu cikin Tazyinul Waraqat yake magana cewa a bayan sun abin nan akwai inda suka tashi daga nan suka wuce, gashi nan inda yake faɗa lokacin da suka sauka garin Maji, sai yake cewa: wa qad samitu annahu intaqala min mawdi'ihi Fodi wa halla ko wa halla ala wadi al musamma Maji bi fath al jim wa kasr bi fath al mim wa kasr al jim al mukhaffafa, anshatu ilayhi qasidat al jimiyya allati madatuhu. A gashi nan inda yake faɗa lokacin da yake maganan cewa bayan da malamin su Malam Jibril ya dawo, yake cewa a yi haƙuri tunda abu ne, yake cewa summa ba'a da zalika, bayan wancan lokacin, taharraka kalbi, sai zuciyata ta motsa, inda shi Abdullahi, ila ziyarati shaykhina Jibril bin Umar radiyallahu anhu. Za mu kai wa malaminmu Shehu Dan Fudu. Yana da malami Malam Jibril, wanda har shi da kansa sai da ya ce in qila fiya bi husnul zanna ma qila fa ana mawjatun min amwadi Jibrila. Yace in an ce ni wani abu ne a gidan ilimi, to dai da kuke gani na ni wuyan teku ne na ilimi daga cikin tekunan Malam Jibrila. To shine shi Abdullahi Gwandu ya ce sai suka tashi suka kai wa Malam Jibrila ziyara, malamin su, saniyan karo na biyu. Yace li anna qad zurnahu awwalan, saboda mun kai mai ziyara farko, qabla intiqalina, gabanin mu cirantu, min baladina, daga garin mu Dagel, ila bilad Zamfara, kafin mu je garin Zamfara, hina ruju'ihi min al-hajj, lokacin da ya dawo daga aikin hajji, saniyan karo na biyu. Sai ya ce wa nahanu, mu ɗin nan, ma a Sheikh Usman radiyallahu anhu, muna tare da Shehu Usman. Fatalaqainahu, sai muka haɗu da shi, wa huwa hina idin fi mawdi'ihi al-musamma Fudi, yana wajen da ake ce masa Fudi, bidan milqafi wa dali al-mumalatayn, wa labisna, muka zauna, ma'ahu, tare da Malam Jibril, ayyaman. Thumma raja'a shaykhuna Usmanu, sannan sai Shehu Usmanu ya dawo, ilal watani, ya dawo garin, wa tarakani indahu, na zauna wajen Malam Jibrila. Yace falabistu indahu nahwa shahrayn, na zauna kwatankwacin wata 2. Wa qara'atu alaihi al-Kawkab as-Sati'a, na karanta littafin al-Kawkab as-Sati lisiyudi, mustami'an, ina sauraron, kutuban shatta, wasu littattafai na daban, taqra'ahu tullab, wanda ɗalibai suke karantawa. Thumma raja'tu, sannan na sake dawo, ilal watan, garinmu.
Fa wajadtu Sheikh Usman qad kharaja ila al-hajj, sai na samu Sheikh Usman ya fita wajen Alhaji Muhammad bin Raji li qira'at al-Bukhari, dan ya je karanta Sahih al-Bukhari a gurin shi. Yace fa tabi'tuhu, sai na bi shi, fa wajadtuhu, sai na samu malam Dan Fodiyo a wajen malam Alhaji bin Raji, lam yabda al-qira'a, bai fara karatun Bukhari ba. Yace fa dakhalna ma'am, sai muka shiga wajen Alhaji Raji tare da Shehu Usmanu fi qira'atul Bukhari, wajen karatun Bukhari. Sai ya ce ya qara'u, yana karanta, yana karatun Bukhari, wa nahnu nasma'u, mu muna sauraron karatun Bukharin. Kaga hatta malamin da Shehu Usmanu suka yi karatun Bukhari a gurin shi sai da aka kawo. To shine da ya gama magana, bayan nan ya kawo jimiya sa'ud nahaw adwadil ahibbati min maji wa sharab min al amshad ma az-zijiji, sai ya zo kuma ya faɗi wato isnadin da suke da shi na karatun Bukhari wajen a malam, wato ga isnadin da suke da shi wanda ya kawo shi cikin waƙe cewa hani'an nailu khairin bin iraji ila haddin shahir ibn raji saburin fa'iqil ulama ilmin hadith mudu'ihi misla siraji tariqin hayyin laylin munilin abarid al hadith li kulli raɗi wa mawriduhu zulalan minhu asfa wa anqa min miyahin fi shiradi فيصدر منه ذا نقل صحيح يحاكي في سعيد فيه سعد بن السرادي وأخلق أن ينيل بها مقيما طويلا في المدينة بانفرادي. سيتي أتانا بالصحاح الست نقلا صحيحا زانه ضوء انترادي وأهرى في أحاديث البخاري له فيها مجال ذو اندرادي فمهما رام للتدريس فيها تجي زللا إليه بالخراج. Har zuwa sai ya faɗi isnadin su a nan gurin yadda ya karantar da su Bukhari. To da yadda ya faɗi yadda ya karantar da su Bukhari, sai kuma ya faɗi isnadin su wajen karatun Bukharin cewa ya ƙula Abdullahi ba'da alhamdi lillahi wassalati fi zil majdi akhbarana Muhammad bin Rajin, malamin da suke karatun Bukhari gare shi, ay ammuna khulasatul hujjaji al-jami' as-sahih lil Bukhari wa Shaykh Usman alayhi al-Qari an shaykhihi bi taibati al-Abi al-Hasan al-alim as-sanadi hafiz as-sunan an shaykhihi Muhammad al-Hayati an Ibn Salim an as-Saqati an shaykh al-Qibti ay Muhammadin an shaykhihi al-Islam bima an Ahmad Muhammad al-Babili al-Misri عن سالم أبي الندى السنهوري ابن علي حجر الشيوخي عن إبراهيم هو التنوخي عن أحمد الحجاج عن زبيدي عن عبد الأول عن الداودي عن السرستي عن الفربري عن البخاري العظيم الأمري. Suna da ijaza ko sanadi na karatun Bukhari har zuwa ga ɗalibin al'imamul Bukhari na ƙarshe Firabri. To ina ƙalubalantar su Mustapha. Na rantse da girman Allah, in suka kawo wani malami mutabari wanda duniya ta yadda da shi ko a cikin sufaye wanda ya ce Bukhari da Muslim littafin 'yan ta'adda ne, na rantse da Allah ne kuma zan shiga ɗariƙa.
Muridi.
Eh, su kawo.
Sheikh Asadus Sunnah, bi ma'ana kai zaka zama muridi in suka kawo wannan.
Na rantse da Allah zan zaɓi wata ɗariƙa in shiga.
Inda haka nan.
Malami dai.
Na'am, muna ji.
Malami dai da ma'anan malami. Ai kaga Shehu Ibrahim Inyass muna da asabani da shi ta fuskar aƙida ko?
Na'am.
Amma duk wanda ya ce maka Inyas bai da karatu, to dan son zuciya ne.
Na'am.
Malami dai da ma'anan malami.
Na'am.
Saboda haka akwai abubuwa guda uku. Na farko, masussuka da ya ce wai hadisai nau'i uku ne yake da matsala da su. To za akwai buƙatar ya fito ya rantse da Allah yanzu ya ce to duk hadisan da ba su ƙunshi wannan ɓangaren guda uku ba, shi yanzu ya yadda da hadisan manzan Allah, kuma ya yadda annabi na da hadisai. Sannan abu na biyu, in dai an tafi a haka cewa waɗannan littattafan ta'addanci suke karantarwa, to duk malaman ɗariƙa 'yan ta'adda ne. Shi yasa na ce a koma kan malaman, ba waɗannan 'yan hayaniya ba. Shine abu na uku, in sun isa so su kawo wani malami mu'tabari babba wanda duniyar ilimi ta yadda da karatun shi, wanda ya ce Bukhari da Muslim littafin 'yan ta'adda ne, suna koyar da ta'addanci. Wannan shine ƙalubale na Mustapha.
Wannan ƙalubale da ka jefa, na ga alama mutanen Tijjaniya da Kadiriya sun so gadama wa zai samu kai sa cikin tarikansu, suna gadama ta ƙasa. To wannan kuma in dai ƙalubale aka kawo an san da ma kuɗi yanzu dai suna ja, 'yan Tijjaniya suna son su karɓe ka, 'yan Kadiriya suna son su karɓe ka. Shi dai Shek Asadus Sunnah ya ce a zo a yi wannan abin nan, in aka tabbatar To ya zaɓi ɗaya. Sai sa ku ci gaba da addu'anku. Alhamdulillah, Sheikh Musa Yusuf Asadus Sunnah, muna maka godiya.